Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki jihar Benue, inda suka kashe mutane akalla sama da mutum 25 tare da jikata da dama da kuma tarwatsa al'umma bazama cikin daji domin ceton rayukansu. Haka zalika za ku je da 'yan bindigan suka kai mummunan farmakin a wasu ƙauyuka da ke makwabtaka da juna cikin jihar Benue a yankin arewa ta tsakiya. 'Yan bindigan sun kusa cikin wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Katsina Ala kan babura inda suka hallaka akalla mutum sama da 25. Shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana maharan tsagerun 'yan bindiga ne na yankin ba Fulani makiyaya ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin irin aika-aikan da 'yan bindigan suka aikata a jihar ta Benue. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga sun farmaki ƙauyen Imande Mbakanke da sauran ƙauyuka da ke makwabtaka da shi a mazaɓar Mbacher da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina Ala a jihar ta Benue. Gidan jaridar Tribune ta kawo rahoto cewa aƙalla mutum 25 ne suka hallaka, wasu da dama sun raunata, sannan 'yan bindigan sun ƙona gidaje masu yawa da kuma tarin dukiyoyin al'umma. 'Yan bindigan sun kai mummunar farmakin ne yayin da suka kashe mutane akalla sama da mutum 25 da kuma raunata tarin al'umma tare da ƙona wa mutane gidaje da kuma tarwatsa al'umma shiga cikin daji domin ceton rayukansu. A cewar wani mazaunin ɗaya daga cikin ƙauyukan 'yan bindigan, ɗaya daga cikin mazaunan ƙauyukan ya ce 'yan bindigan sun shiga ƙauyen ne akan babura da safiyar ranar Asabar da ta gabata. Mutumin, wanda ya bayyana sunan shi a matsayin Tarwase, ya bayyana cewa 'yan bindigan da suka zo kawo harin suna da ɗimbin yawa. 'Yan bindigan sun zo ne da yawa akan baburansu, sannan suka harbi kan mai uwa da wabi, babu yara babu babba ko tausayin al'umma, ba su ji irin halin da ake ciki ba, wanda hakan ya sanya suka hallaka mutane da dama a cewar sa. Hukumomin tsaro sun tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika. Shugaban ƙaramar hukumar Katsina Ala, wadda ya kira da suna Atera Alfred, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya bayyana cewa 'yan bindigan da ke a yankin su ne suke da alhakin kawo wannan mummunar harin, kamar yadda gidan jaridar Punch ta suka tabbatar. Ɗaya da gaske ne ranar Asabar da safe wasu 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Imande Mbakanke da sauran ƙauyukan da ke makwabtaka da shi a mazaɓar Mbachir. 'Yan bindigan ba Fulani ba ne makiyaya, kawai 'yan ta'addan ne da suka jima suna addabar yankin su da dai suka kawo wannan farmakin. Shugaban dai ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun isa yankin, inda har an fara gano wasu daga cikin gawarwakin da 'yan bindigan suka kashe. Ya zuwa lokacin da aka tuntuɓe ta, wato ita kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Katarin Anane, ta tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai bata yi cikakken bayani akan faruwar mummunar aika-aikan ba. Mazauna garin Imande Mbakanke da sauran garuruwan da ke makwabtaka a yankin Mbacher na ƙaramar hukumar Katsina Ala sun yi zargin cewa wasu 'yan bindiga ne da ke addabar yankin su ne dai suka aiwatar musu da wannan mummunar farmakin. Sai dai gidan jaridar Daily Trust ta rahoto cewa a cikin shekarun da suka gabata jami'an tsaron haɗin gwiwa a yankin sun daƙile ayyukan miyagun da ake zargi da aikata fashi da makami, garkuwa da mutane, da yawan fashi da makami da kuma garkuwa da mutane da yawan harbin mutane a yankin a ranar kasuwa da kuma lokacin jana'iza. Shugaban ƙaramar hukumar Katsina Ala Atiyar Alfan ya faɗa ma jaridar akan wayar tarho cewa harin ya faru ne lokaci guda a safiyar ranar Asabar. Alfar ya tabbatar da gano gawarwakin mutane akalla sama da mutum 13 kawo yanzu daga dazuzzuka zuwa yammacin Asabar. Yana mai cewa mutane da dama sun jikata kuma suna jinya a asibitoci daban-daban yanzu haka. Hadimin labaran shugaban ƙasar hukumar Tsartato ya nakato shi yana yin Allah wadai da lamarin wanda ya sanadiyar rasa rayuka da dama da jikkatan wasu da kuma ƙona gidaje da dama na miliyoyin nerori. Shugaban ƙasar hukumar ya bayyana kisan da 'yan bindigar suka yi a matsayin rashin imani da dabbanci, yana mai kira ga dukkanin hukumomin tsaro da su ninka ƙoƙarinsu wajen magance sabbin hare-haren cikin gaggawa. Rundunar 'yan sandan dai ta ce cewa SP Katarina Anan ta tabbatar da faruwar aika-aikan, amma ta ce kawo yanzu dai babu wani cikakken rahoto wanda za ta iya fitar da rahoton kai tsaye domin gaya wa al'umma. Amma dai zuwa an jima idan aka gama bincike tare da nakalto asalin cikakkun rahotanni, Za ta bayyana wa manema labarai domin dai a ji halin da ake ciki. Tabbas dai jihar Benue ta kasance tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da hare-haren 'yan bindiga a yawan a ƙasar ta Najeriya. Kama dai daga irin faɗan ta'addanci da kuma faɗan ƙabilanci da kuma irin yadda mahara 'yan bindiga suke kai hari tare da ɗauki ba daɗi. Haka zalika a can kuma babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, za ku ji irin yadda 'yan bindiga, wasu miyagun 'yan bindiga suka shiga ƙauyen Abuja suka sace basarake da wasu mutum biyu da tsakar ranar da tsakan daren Alhamis. 'Yan bindiga sun kai harin ƙauyen Keti da ke yankin ƙaramar hukumar Abuja Municipal, sun yi awon gaba da dakacin ƙauyen wadda kira da Mr. Sunday Zakuyi. Gidan jaridar Leadership ta rahoto cewa bayan sace basaraken, 'yan bindiga sun haɗa da wani ɗan gidan sarauta wadda kira da suna Mr. Marcus Gade da wani mazauni mutum ɗaya. Mazauna ƙauyen sun bayyana cewa maharan akalla su 10 sun shiga garin ɗauke da manyan bindigu da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar Alhamis. A cewar su, 'yan bindigan sun aikata ta'adi tun daga wannan lokaci har ƙarfe 12:30 na farkon a wannan ranar Juma'a suka riga harbi kan mai uwa da wabi. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, hakimin Keti Mr. Alex Akata ya yi kira ga hukumomin tsaro su kai musu agaji domin har ta kai jallin da ba sa iya bacci. Akata ya ƙara da cewa mako 3 da suka shige, masu garkuwa da mutane da suka yi awon gaba da mutane a garin akalla su uku, daga cikin Ɗanladi Aliyu wanda har yanzu yana hannun 'yan bindiga ba sako shi ba. Bisa ka yi kira ga sabuwar gwamnatin ƙarƙashin shugabancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ta ƙara zage dantse ta yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da tsaro a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Saraken ya koka kan cewa rashin kayan aiki ne babban abin da ke ƙara kawo taɓarɓarewar tsaro a yankinsu. Kana ya buƙaci shugaban ƙaramar hukumar Abuja Municipal da mahukunta Abuja da su dube su. Hakimin ya ce duk tsawon lokacin da maharan suka shafe suna aikata ta'adi a garin, babu jami'in tsaro da ya kawo musu ɗauki. Wani ɗan uwan ɗaya daga cikin mutanen wanda ya nemi a sakaye bayanansa ya ce sun tura kuɗin fansa ga masu garkuwa, amma har yanzu dai shiru, ba sako ɗan uwan nasu ba, da irin maƙudan kuɗaɗen da 'yan bindigan suka ce a tura a matsayin kuɗin fansa. Sun tura da kuɗin, babu kuɗin balantana ɗan uwan nasu. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Da irin yadda wasu miyagun 'yan bindiga suka wani mummunar farmaki wasu ƙauyuka da suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Katsina Ala a jihar ta Benue, suka kashe mutane aƙalla sama da mutum 25 tare da jikkata dubbannin al'umma da kuma ƙona gidaje tare da asarar tarin dukiyoyi masu ɗumbin yawa da kuma raunata dubbannin al'umma. Haka zalika kun dai ƙara jin yadda a babban birnin tarayyar ƙasar ta Abuja mahara suka je suka yi awon gaba da wani basarake. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka, sannan kar ku manta da danna mana liking tare da yin sharing wannan rahoto da kuma danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa.